Gwanin Kanawa ba gwanin kwamanda ba kawai. Ai Aminu Ado gwanin kowa ne. Kuma ka tabbata cewa dama irin wannan idan ta faru ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. Domin na ji an ce ya nemi alfarma a wajen Tinubu, har Tinubu ya ce za a koma musu da gidajensu. Kuma muna masa fatan alheri, sarkin Kano gogagge kenan, ba sarkin Kano Kanari ba. Domin sarkin Kano Kanari shine na Kwankwasiya, sai surutu ba gaira ba dalili, baya kishin Kano. Kuma mutanen Kano ba sa tare da shi, mu muna tare da Aminu Ado, Aminu na Aminu. Don haka muna tare da waɗannan aminan guda biyu. Kanawa suna tare da su, kuma Bola Tinubu idan ya yi haka ya kyauta. Ya ɗauki hanyar da zai mallaki jihar Kano, domin yanzu Aminu Ado Kano a hannunsa take. Kashi 80 daga cikin 100 na al'ummar jihar Kano wallahi suna tare da Aminu Ado. Kashi 20 ne suke tare da limamin Kwankwasiya da sarkinsu, wannan sarki Kanari, da kuma 'yan koransa. To alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan farkon abin, babu abu a duniya mafi baƙin ciki, mafi wata rashin kirki da rashin adalci har da rashin imani. Waɗannan mutane da aka zo aka nuna musu ƙarfin gwamnati, aka nuna musu ƙarfi na 'yan sanda. Sannan akwai lauya da ice har da makamai sababbi aka saya 'yan daba. Wannan na fage ɗin nan, ya sunansa, Bulama, Abba Hikima. Abba Hikima a shafinsa ya rubuta cewa sababbin adduna aka sai musu. Kaga abin watan shiryayye ne. Kuma Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, ko kai ka yadda ko ka yadda, wannan abun bai yiwuwa babu sanin gwamnati, ƙarya ne. Kuma su BUK ba marasa tunani da marasa hangen nesa da rashin hankali, duk da profesa ne su, wasu daktoci irinsu. Abin da ya sa hujjata, ni yanzu ina da fili, mutum ɗaya sai izo ya fara gini a filina, ina kallon sa ba masa magana ba. Mutum biyu su zo, mutum uku su zo, mutum huɗu su zo, har ana sayarwa ana ba mutane suna gine-gine, ba su yi magana ba. Sun tabbatar da duniya ba filinsu ba ne, ƙarya suke yi. Idan filinsu ne, daga lokacin da wani izo isa harshashin gini sai su ce, malam, kar ka sa harshashin ginin nan, nan ba wajen ka ba ne, wajenmu ne. Amma suka bar mutane har suka yi gari. Kuma a yanda ake faɗi, mutanen nan iyayensu da kakanninsu ma a nan aka haife su a Rimin Zakara. Makarantar ma zuwa ta yi ta same su. Amma saboda rashin tunani aka haɗa kai da ma'aikatar watan filaye. Ina za a samu bulldozer ta gwamnati ce? Waye iba su civil defense umarni a zo a ci mutuncin mutane? Waye sannan iba 'yan daba makamai a inda Abba Hikima ya rubuta? A ina suka samu? Gwamnati ce. Kuma muna Allah wadare da duk wanda yake da ruwa da tsaki da ciwo waɗannan al'umma cin mutunci. Domin na farko, farkon kama gwamnati, kun zo kun rugurguje musu wajen da suke neman abinci, kun lalata musu wajen da suke neman abinci. Yau cin mutuncin ya kai da cewa wajen da suke kwanta haƙarƙarinsu da su da 'ya'yansu ƙanana kun zo kun rushe. Akwai rashin mutunci da rashin imanin da yafi wannan? Abba, haƙƙinka ne, kuma ba za ka taɓa fita a wajenmu ba. Ko da yake da yawa ana yin abu sai ka ce baka sani ba, ka fito ka ce baka sani ba. To wannan idan baka sani ba, ka fito ka gaya mutane baka sani ba. Amma billahi lazi wannan zancen banza ne, gwamnati ta zo ta ce ma wai idan bata san an yi wannan abun ba. Wannan ta'addancin.
Cewa ya fa a yayin ziyarar da ya je kuma bayan da abin ya faru ya samu labari.
A'a, Ya raina hankalin mutanen garin ne. Rimin Zakara waye bai san shi ba, ballen shi dan birni? Kilomita nawa ne tsakaninsu da yanda aka haife shi Gwale?
To ba sai wata mu'amala tana haɗa shi da
A'a, kilomita nawa ne tsakanin inda aka haifi Abba Gwale da kuma Rimin Zakara? Na tabbata billahi lazi ina jin kilon ba zai huce kilo 8 ba. Ka gani, ko kuma kilo 4.
Ko kilo 4 ko kilo 8, ya zo ice bai san wannan ba. Wannan ganganci ne, kuma ya yi wasa da hankalin mutane, kuma ba za ka raina mana hankali ba Abba. Mun san wannan ta'addancin da aka yi wa mutane, aka rushe musu waje, aka ci mutuncinsu, wasu aka karkashe su. Allah Ubangiji ya karɓi shahada waɗanda suka mutu. Kuma gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, wallahi yanzu aka fara ta. Rimin Zakara ba za su ba da watan ba za su ba da kai bori ya hau ba a wajen gwamnati, ƙarya ne. Na ji gwamnatin tana cewa wai ta yi musu masallaci, za ta yi musu titi, duk titi da masallaci aikin banza ne.
Amma waccan
Ka rushe mutum muhallin da ike kwana da matarsa, su biya buƙata na mace da namiji, yaransu suna bacci, sannan ka zo ka wa mutane irin wannan cin mutunci, ka zo ka ce wai za ka yi musu wani masallacin wofi da wani wai hanyoyin wofi. Me za ka ce musu bayan ka tuɓe musu zani a kasuwa?
Ai su gwamnati ta ce ita ba.
Ƙarya take gwamnatin, ƙarya take. Idan kuma Abba bai da hannu, ya fito ya faɗa. Mun san cewa watakila mai gidansa ne, saboda ɗan baƙin ciki ne a siyasa, baya neman alheri ga al'umma. Watakila mai gidansa ne, a yanda muke zargi Kwankwaso ne isa akai, idan ba shi yayi ba.
Jami'ar Bayero da ta nasabta da wannan, ta ce fa ba wai yanzu ne fa wannan
Ba ai na ce maka ko shekara 100 ne, su ne gidadawa da suka wayi gari har aka zo aka fara ginin ba su dakatar ba.
da mutanen nan kusan shekaru 30 kenan. Ya za su yi su da ba su ne da wuƙar yanka hukunci ba?
A'a, dole ne a lokacin ma sai su shigar da ƙara.
An ce gwamnonin da suka gabata.
To don haka a bar musu wajensu. Duk ina rayuwar ilimi take ta kai rayuwar mutanen da aka kashe ne, ta kai rayuwar mutanen da aka tozarta, yaran su ƙanana yanzu a ina za su kwanta? Don ma yanzu zafi zafi ya fara zuwa. Da lokacin huturi ne, wallahi azimu haƙƙin da waɗannan suka ɗauka ya ɓaci. Kuma ina tabbatar maka cewa ba za su ja da baya ba, kuma muna tare da su. Talakawa ne ƴan uwanmu, sun ƙuƙuta, wasu sun sai filaye sun yi gida, an zo an tozarta su, an zo an ci mutuncinsu. Tambayar da nake yi da su malaman makarantar da civil defense da 'yan iskan da aka saya wa makami, adduna suka je, shin idan da iyayensu aka yi wa wannan za su ji daɗi? Civil defense ɗin da suka jagoranta, idan da su ne suka yi ƙulla-ƙulla suka sai gidansu aka zo aka rushe, za su ji daɗi? Su malaman makarantar BUK ɗin, idan da su ne aka zo aka rushe gidan za su ji daɗi? Ko da yake su dama a banza suke zaune a cikin makarantar, tunda gidaje ne aka yi musu, ko sun daina aiki sun cika shekara 35 ba sa barin gidan, sun zama kamar gado gidansu ne.
Amma cewa aka yi fa tuntuni an riga an biya ake.
Ƙarya ne, zancen banza ne. Don Allah, kai ƙarya a wajen gwamnati ba ta da iyaka. Farofagandar wofi. Ai an cuci mutanen nan, an ci amanarsu, kuma Allah ba zai bari ba, kuma muna tare da su, kuma kar ku yadda ku bar wannan wajen. Duk gwagwarmayar da za a yi, ku nemi ƴancin ku, ba za ku bar wajen ba. Kuma na ji har wani ma wani dillali ina cewa wai sun gode wa gwamnati.
To ai shi ne ce su ɗin
Banda lalacewa da rashin mutunci irin na wannan dillalin, a zo a ci mutuncin mutane, a kwance musu zani a kasuwa, ka zo kana yaba gwamnati saboda mucacciyar zuciya ta banza da wofi irin ta waɗannan dillalan. Me ake da irin waɗannan dillalai? Har ka zo ka ce wai kuna gode wa Abba Kabir. Me Abba Kabir yayi wa waɗannan mutane da za a gode masa?
Tagomashin da ya musu ma.
Gwamnati ta zalunci al'umma a ƙarƙashin mulkinsa. Wannan shine magana ta gaskiya. Idan gaskiya ta zo, wallahi Abba za mu faɗa. In ka yi abin kirki za mu faɗa, in baka yi abin kirki ba wallahi ba za mu faɗa ba. Wannan karan baka yi abin kirki ba, kuma gwamnatinka ta zalunci waɗannan talakawa, ba za mu bari ba. Arewa Media Group ba ta goyon bayan wannan zaluncin, ni kuma ba na goyon wannan zaluncin. Hatta duk mutanen mutunci, masu kirki, masu son talakawa su ci gaba, masu siyasa don kishin talaka, suna Allah wadare da wannan cin mutunci da aka waɗannan mutane, kuma ba za su bar wajen ba. Kuma banda ma rashin hankali, magana fa tana kotu. Kaga ma sun raina kotu, su ne kotun su, su ne kotun kansu, saboda Allah ya ba su mulki.
Ba sani ko kotun ce ta ba da damar a yi.
Ai da kotun ce ta ba da dama da mun ji labari. Kuma kotu mutane ne masu hankali, masu tunani, wanda suka ɓata lokacinsu akan watan karanta abin da yake daidai a wajen al'umma. Wallahi babu alƙalin da zai ba da wannan Wannan hurumin ya ce a rushe, ko da zai bayar zai ce to nan da wata kaza kotu ta bayar, sannan kuma ta ba su izinin za su iya ɗaukaka ƙara. Amma babu alƙali, kawai gwamnati ce da ƙarfin gwamnati suka zo aka haɗa baki da ma'aikatar KNOPDA da wannan sauran ma'aikatu na ƙasa, suka zo suka wannan makircin. Kuma na tabbata wannan abun wallahi ba zai yiwu babu sanin gwamnati ba, domin wannan ma'aikatu duk a ƙarƙashin gwamnati suke. Ba yanda za a yi wannan ɓarnan, a yi wannan ta'addancin na waɗannan mutane da aka karkashe musu ƴan uwa, wasu sun jikkata sun ji rauni, dan zancen banza a zuwa cewa za a yi musu kwalta, za a sa musu transformer, za a yi musu masallaci, transformer wofi, masallacin wofi.
Amma waɗanda suke zargin cewar kuma gwamnatin ku ta tarayya wannan saboda jami'ar Bayero a ƙarƙashin.
Don Allah dakata, don Allah kar ka shafa gwamnatin Tinubu kashin kaji, ba wai ina goyuwa da bayansa ba ne. Shi da ice yanzu ya faɗa mai martaba cewa za a komo musu da wajensu kuma za a gina musu. Wannan makirci duk a gwamnatin jihar Kano ne. In ma Abba ya sani, in ma ice bai sani ba, mai gidansa ne ya aikata, domin mai gidansa ɗan ta'addan siyasa ne, mara kirki ne a siyasa, mara adalci ne a siyasa mai gidansa. Inda isa aka yi wa masallacin Idi haka, aka yi wa filin sukuwa haka, aka yi wa daula haka, aka yi wa sauran wajeje haka. Kai ka san i tsaya ma ice waɗannan mutane kar su shiga halin kaka na kayi, wallahi ba aikinsa ne. Ba zai fito fili ya faɗa ba saboda ya san mutane sun yi Allah wadare, malamai suna ta yin addu'a, kuma da yadda Allah NNPP sai ta lalace da yadda Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi ma Rabi'u Musa ko kusan ƙarshen siyasarsa kenan da yadda Allah subhanahu wata'ala.
To da yake ka zo kan wannan.